Tsohuwan nan ta samu ɓeran nan ta laƙuma shi a cikin bakinta. Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Ku danna like da subscribe. Salamu alaikum, mamanmu ta ce wai a bani daddawa ta ₦20. To miƙo kuɗin. Sai yaron nan ya taho ya miƙa wannan tsohuwa kuɗin. Sai ta ce ɗan jira ni a nan wurin, bari in je in ɗauko maka daddawar tana cikin ɗaka. Tsohuwan nan ta shiga ɗakinta na laka, ta ɗauko wata fanteka wadda take ɗauke da daddawa a ciki wadda take saiwa mutane. Da ta zo ta ajiye wannan fanteka a tsakiyar wannan gida da ke tsakiyar wannan ƙauye. Wannan yaro ɗan ƙarami yana kallonta. Tana buɗe wannan fanteka sai wani ɓera ya fito daga cikin wannan fanteka, ya yi yunƙuri zai gudu, sai wannan tsohuwa ta kama shi. Tsohuwan nan ta samu ɓeran nan ta laƙuma shi a cikin bakinta. Kwata-kwata ta manta cewa akwai yaro a kusa da ita. Sai da ta duba ta ga yaro ta ce, "Ah, kai yaro." Yaro shi kuma gaba ɗaya a lokacin ya rikice, bakinsa a buɗe, ya rasa gane ma me ya faru. Wai dan Allah da gaske haɗe wannan ɓera ta yi da ransa? Haka yake cewa a ransa. Ɗan ƙaramin yaro ne fa, bai fi shekara 5 ba haka.
Yauwa ɗan jika na, kar ka gaya wa kowa abin da ka gani, ka ji? Wannan ɓeran mugu ne, kashe sa na yi. Ka dai gani iya ci min daddawa.
To iya Iyande, ba zan gaya wa kowa ba.
Yauwa ɗan albarka, ungo daddawa ka ka gaida mahaifiyarka.
Sai wannan tsohuwa ta ba shi ƙullin daddawarsa, yaro ya fita daga cikin wannan gida yana mamaki yana kuma tunanin abin da ya faru. Wannan tsohuwa mai suna Iyande, wadda aka fi sani da Iya Iyande, ta kasance tana rayuwa ne a cikin wani ƙauye mai suna ƙauyen Kande. Ƙauyen Kande ƙauye ne mai wasu mutane 'yan tsirarai wanda ba su da yawa a cikin wannan karkara, suna zaune cikin lumana. Shekarar Iya Iyande ta wannan ƙauye na Kande 94. Kuma an kira wannan ƙauye na Kande da suna Kande saboda ana tunanin wata mata ce da jimawa ta fara zuwa mai suna Kande wadda ta kafa wannan ƙauye. Kuma ana zargin wannan Iya Iyandan wannan mata ta Kande kakar kakarta ce. Kusan dai za ka iya cewa, mai kallo da sauraro na, cewa wannan mata ta fi kowa shekaru a wannan lokaci. Duka ƙauyen nan ba wanda ya kai ta shekaru, hakan yana nufin ta fi kowa sanin gargajiyar wannan karkara. Akwai wani sirri guda ɗaya na Iya Iyande wanda babu wanda ya sani, amma ni yanzu zan fallasa na gaya muku, ya masu kallo da sauraro na. Ku yi min alkawari amma ba za ku gaya wa kowa ba. Yawwa, to na gode. Iya Iyande ta kasance ta ɗauko wata ɗabi'a ta gargajiya ta kaka da kakanni wanda ake wani tsafi. Idan ka yi wannan tsafin ka haɗa shi da wasu garin magunguna, sai a ce ka ringa cinye dabbobi da ransu, kamar dabbobi masu ɓarna irin su ɓera da muzuru da sauransu, ka ringa cinye su da ransu. Ba lallai sai ka haɗe su ba. Za ka iya ta gutsira wannan dabba, kana ta gutsira kana cin wannan dabbar da ranta, amma ɗanye za ka ci, ba a so ka dafa. Wannan shi zai sa ka yi shekaru ɗaruruwa a duniya baka mutu ba. Ba za ka taɓa mutuwa ba kana yaro. Wannan shi ne abin da Iya Iyande ta yarda da shi kuma take yi. Shekara da shekaru danginsu sun kasance suna wannan mummunan ɗabi'a. Al'amari ne na gargajiya wanda suka gada kaka da kakanni. Ita Iya Iyande tana maganin cewa wannan abin da take yi ne shi ya sa har ta kai shekara 94. In ba haka ba da tuni ta mutu. Haka take tunani, haka ta yarda da shi. Sanin kanmu ne cewa zamanin da a ƙasar Hausa babu addini sosai face su bori da tsafe-tsafe da sauransu. Kuma har lokacin da addini ma ya shigo sai ya kasance cewa mutane suna yin addinin amma kuma suna haɗawa da wannan tsafe-tsafen da sauran abubuwa na gargajiya. To Iya Iyande irin mutanen ne, tana sallah tana komai, amma kuma tana wannan mummunar ɗabi'a ta gargajiya bata bari ba. Kuma matsalar ma shine bata gaya wa kowa ba, ba wanda ya sani a cikin wannan ƙauye kwata-kwata. Kuma gashi wannan mata ba ta da ɗa, ba jika, ba ta da kowa, nata ya mutu gaba ɗaya, ita kaɗai ce a wannan gida, ita kaɗai ce, kowa nata ya mutu. To kamar yadda na ce dai, in ka yi wannan tsafi dole sai ka yi amfani da dabba wadda take ɓarna sosai. Dabbobin suna da yawa amma ɓera shi ya fi zama yana ɓarna sosai kuma ake ganin shi yau da kullum.
Saboda haka Iya Iyande ba ta so ta je ta wahala tana neman ɓera, kawai sai ta fara sana'ar sai da daddawa. Dama sana'o'in da take yi kenan, su sai da daddawa, su 'yan abubuwan nan na gargajiya dai, su sabara, su wane ne, shi take siyarwa. Saboda haka da ta fara sai da daddawa, ɓeraye sai suka ringa zuwa wannan wuri suna ƙoƙarin cin wannan daddawa, domin ɓera yana son daddawa sosai. To haka sai ta kwaɗe ɓera kawai sai ta cinye. Kuma ta yi nasarar cin ɓeraye da yawa fa, haba, ƙananan ɓeraye, manyan ɓeraye, fararen ɓeraye, baƙaƙen ɓeraye, kowane nau'i na ɓera sai da matan nan ta samu ta ci. Kuma abin da ake so shine duk shekara dai aƙalla ka ci ɓera guda biyu. Duk shekara aƙalla ka ci guda biyu, abin da ake so kenan. Ita kuma Iyande ma tana samun fiye da haka ma ta ci a shekara, tana ta murna. Iyande kuma ta kasance tana da kirki sosai, tana da mutunci, ana son ta a wannan ƙauye, amma muguwar tsohuwa ce ashe ba a sani ba. Takan tara yara, kai wani lokaci har da manya ma, ta ba su labarai kala-kala wanda ba su taɓa ji ba a tsawon rayuwarsu, da tatsuniyoyi da labarai da tarihi kala-kala. To ana nan ana nan, ina wannan yaron ya masu kallo da sauraro na wanda ranar nan ya ganta tana cin ɓera? Yawwa, to wannan yaro sunansa Amadu. Wannan yaro Amadu sai wata rana yana dai maganganunsa kawai sai ya faɗa. Ya ce, ai na ga Iya Iyande ta haɗiye ɓera da ransa. Sai kowa ya ce, kai Allah can, kai wani irin mahaukaci ne, waye zai haɗe ɓera da ransa? Yara da manya suna ta ƙaryata wannan yaro. Yara suna tsokanar sama suna cewa banza maƙaryaci, sai kai ta ƙarya, ƙarya ba kyau. Su kuma manya sai suna cewa kai Allah can, shirmanka yayi yawa. Ina ka taɓa gani an ci ɓera da ransa? Idan ba an ka takura mana sai mun ringa kwaɗe ka ba. Kawai sai ka zo ka yi shirmanka ko kai mafarkinka na shirme, kawai ka zo kana gaya mutane wannan shirman banza da na yofi. Ba sake gani kaya wannan magana. Ya za a yi Iyande ta ci ɓera? Ba ma kana hankali. Ta ya Iyande za ta ci ɓera? Ɗan renin wayo kawai. Wasu lokuta Ahmad sai ya shiru, wasu lokuta kuma sai ya ce, ba ƙarya nake ba, ku je ku tambaye ta, da gaske nake. To amma a banza babu wanda yake yarda da shi, kai hatta iyayensa ma ba sa yarda da shi idan ya wannan shirman, cewa suke ƙila mafarki ya yi ko kuma dai kawai wani shirme ya gani dai kawai ya zo yana faɗan haka. Kuma hakan babban kuskure ne gaskiya, ba a son iyaye su ringa ƙaryata yaransu gaba ɗaya. Ya kamata a ringa auna, tunda kuna dai gani da gaske ne wannan mata ta haɗe wannan ɓera, kuma yaro ya faɗa amma ba a yarda da shi ba. To ana nan ana nan, a cikin wannan ƙauye na Kande akwai wani saurayi mai suna Usman. To wannan saurayi zai yi shekara wuraren 23 haka. To shi ya kasance yana son Iya Iyande sosai, da yana zuwa aikenta, yana mata hidimomi da sauransu. To sai wata rana wannan saurayi sai ya ji wannan yaro yana wannan magana. Da ya ji wannan yaro yana wannan magana sai ce, kai, anya wannan yaro da gaske yake? Bari dai in je in tambaye shi. Kai Amadu, zo nan, zo nan wurin. Wai ba da kai nake magana ba, ka zo nan na ce. Ya ce, aike na aka yi. Eh, na ji aikenka aka yi, amma ka zo nan wurin. Amadu ya yi ‘yar guntuwar tafiya ya zo ya tsaya a gaban Usman. Sai Usman ya ce da shi, kai, na ji kana cewa wai Iya Iyande tana cin ɓera da ransa. Da gaske ne kake maganan nan?
Eh, idan ba, da gaske nake yi. Ranan nan na je gidanta zan sayi daddawa, sai ta kama wani ɓera ta cinye sa kuma da ransa.
Idan na tabbatar da ƙarya kake wa Iya Iyande, ka san me zan maka? Sai wannan yaro ya ce, a'a, to in baka sani ba, kakkarya ka zan yi. Kuma ka kunnen nan naka sai na cire maka guda ɗaya. Wannan yaro Amadu ya ce, eh, na yadda. Sai Usman ya ce, to maza maza, yi tafiyarka, yi tafiyarka. Yana tafiya sai wannan yaro Usman ya fara tunani a ransa cewa kai, gaskiya fa akwai ƙanshin gaskiya a cikin wannan lamarin. Babu yadda za a yi yaro ɗan ƙarami kamar wannan Amadu ya ta maimaita ƙarya, ya ta maimaita ƙarya iri ɗaya kuma kullum tsawon kwanaki kuma a ce ƙarya ne. Ya ce, kai, akwai ƙanshin gaskiya a cikin wannan lamarin, sai na bincika da kaina na gano me yake faruwa ne. To dama asali shi wannan Usman ɗin almajiri ne, ma'ana ɗalibin ilimi ne na addini na Musulunci. Ya kasance yana karatun Kur'ani ne a wurin wani alaramma da ke bayansu. To a nan ne dai ya haɗu da Iya Iyande domin ta zo neman yaro wanda zai hidimta mata, shine sai wannan alaramma ya ba ta shi. Tun shekarun baya fa, tun wannan shi Usman ɗin yana ɗan ƙarami bai ma kai haka ba. To gashi na yanzu har ya zama saurayi, shekararsa 23. To.
To shi dama kamar yadda nake gaya muku ya saba hidimtawa Iya Iyande, ma'ana dai yana iya shiga gidan kowane lokaci yake so. Saboda haka a wannan rana sai ya shiga gidan yana dai ɗan dube-dube, yana kallon Iya Iyande ko zai ga wani al'amari dai wanda yake wanda bai saba gani ba. Sai ga kai ba abin da ya gani. Saboda haka sai ya nufi kasuwa. Yana zuwa kasuwar wannan gari sai ya siyo shinkafar ɓera. Da ya siyo shinkafar ɓera sai ya adana ta a wani wuri, sai da ya bari ranar da Iya Iyande ta tafi kasuwa domin ta je ta siyar da daddawarta wadda ta yi. Kun dai san cewa ƙauyuka irin wa'innan ba su da ƙofofi ma wasu daga cikinsu, kuma ɗakuna haka suke, wasu ma dai ɗan labule ne haka kawai na asabari. Kusan dai a irin wa'innan ƙauyuka kowa ya yarda da kowa, kusan babu ɓarayi a irin wa'innan ƙauyuka, sai can ba a rasa ba. Don haka mutane sun yarda da juna, babu wasu makullai ko kuma wasu ƙofofi na kirki. To da yake Usman ma shi dama ya saba shiga, kawai sai ya shiga ɗakin Iya Iyande inda take ajiye daddawa. Yana shiga sai ya samu wani ɗan guntun tuwo da ya zo da shi a aljihunsa, sai ya barbaɗa wannan shinkafar ɓera. Sai ya samu wani wuri gefe inda ba ta gani ba, sai ya ajiye wannan tuwo a wannan ɗaki. Da ya ajiye sai ya tafiyarsa. Da ya tafiyarsa sai bayan Iya Iyande ta dawo ta ajiye ragowar daddawarta a cikin wannan ɗaki har dare ya yi, ɓeraye sun zo sai suka ci wannan tuwo wanda aka zuba mai guba. Ranar kuma sai Usman ya zo da sassafe, yana zuwa da sassafe sai ce, "Iya Iyande, ki fito min da wankinki na miki, yau ina so na yi wanki da sassafe don ina so in tafi kasuwa zuwa anjima. Shi yasa na ce gwara in zo da wuri na miki abubuwan da zan miki sai in tafiya ta." Sai Iya ta ce, "To
ɗan albarka, sannan ka Usman ɗan albarka."
Sai ta shiga cikin ɗaki ta ɗauko kayayyakinta da wasu dai kaya dai gashi nan dai wasu kamar tsummakara ne dai kayan tsofaffi, ta kakkawo masa. Usman shi kuma ya kaɗa kumfa ya zauna yana ta wanki, yana ta wanki, yana yi yana kallo, yana jira kuma a zo siyan daddawa don ta shiga ɗakin da take ajiye daddawa. Domin shi da ya zo sai da ya leƙa ɗakin ya ga gawar ɓeraye guda biyu, to amma bai fito da su ba, kawai sai bar su a nan wurin don so yake ita Iya Iyande in ta shiga sai ta gani, in ta gani sai ga me za ta yi, za ta yi shiru ko yaya ne. Shi ba burin sai ya kashe Iyande ba wai in ta ci ta mutu, a'a, shi so yake gani me za ta yi, domin in za ta ci hana ta ma zai yi. Shi babban abin da yake so shine ta ga ɓera ta fito da shi. So yake gani me za ta yi wa ɓeran in ta gani, za ta fito da shi ne, a'a za ta yi shiru ne, yaya ne. Yana zaune yana wannan wanki na munafurci sai wani yaro ya zo shi ma zai sai daddawa. Da ya zo ya yi sallama sai wannan Usman ya amsa sai ce, "Iya, gashi na an zo siyan daddawa." Sai ta fito ta ce to. Tana fitowa ta karɓi kuɗi daga hannun wannan yaro sai ta shiga cikin wannan ɗaki. Tana shiga ɗaki sai ta ce, "A a a a, babban magana." Sai Usman ya ce, "Iya Iyande, me ya faru ne?"
Ta ce, "Ɓeraye ne guda biyu na gansu sun mutu."
Sai ce, "A bari in zo in gani." Yana zuwa sai leƙa ya gani, ya ce, "Eh, lallai ɓeraye ne guda biyu. Ai jiya da na je kasuwa shine na biyo da shinkafar ɓera, saboda ranar nan na zo ina shara wannan ɗaki sai na ga kashin ɓera. Na ce to ina ga ba za ki rasa ɓeraye ba, shine na biyo miki da shi."
Ta ce, "A a a a, ka daina saka min shinkafar ɓera a nan wurin, saboda ka ga ina sai da daddawa. Ka gani bai kamata ba ka dinga kashe min su da shinkafar ɓera. Ka dai musu tarko dai haka ka kama su ko kuma wani abu, amma ban da shinkafar ɓera, ka ga guba ce ai. Bai kamata ka ringa sa guba a wurin da muke sai da abinci ba. Ka gani daddawa ai ana ci haka, har kwaɗo ana yi a ci haka. Bai kamata ba, bana son in sake ganin ka ka saka guba a wannan wurin. In za ka yi min tarko ka kama min su da rai to, in ya so sai a kashe su daga baya."
Usman yana jin wannan kalmomi nata sai ya gano cewa kai akwai wani abu a ƙasa. Saboda haka abin da ya yi wa wannan tsohuwa shine sai ce to bari zai ɗana tarko. Sai ya ɗana tarko na ɓera. Amma da ya tashi ɗana tarkon sai ya yi shi a tsakar gida, ya samo daddawa da wasu abubuwa dai ya haɗa sai ya saka a jikin wannan tarko don ɓeraye su zo sai ya kama su wannan tarko. Kuma hakan aka yi. A daidai wannan lokaci cikin wannan dare sai ɓeraye suka zo a wannan tsakar gida, tarkon ne ya kama su. To Sai ya ƙara zuwa da sassafe. Da ya zo da sassafe sai ya ringa leƙawa ta katanga. Kun dai san cewa katangar ƙauye ‘yar ƙarama ce. Sai ya ringa leƙawa ta katanga, sai ya ga Iya ta fito. Da Iya ta fito daga cikin ɗakinta a cikin wannan safiya a wannan lokaci, sai ta ga ɓera tarko ya kama sa. Ta ce, "A'a, ga ɓera nan." Sai ta zo, tana zuwa sai ta kama wannan ɓera. Shi kuma Usman yana nan yana leƙa ta, yana leƙa ta yana gani. Sai ta kama wannan ɓera ta riƙe sa, da ta riƙe sa sai ta saka a baki. Da yake ɓera ne ba mai girma ba sosai, sai ta ringa rugurguza wannan ɓera, kana ji ƙururus, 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 tana ta tattaunawa, tana haɗewa da ƙasusuwan da naman da jinin da komai, tana tattaunawa. Usman ya yi mamaki, ya yi mamaki, sai ce, "Kai, bari in je in mata magana." Sai kewayo, yana kewaya ya shigo, tana tattaunawa, tana tattaunawa, tana ganin sa sai ta ji tsoro. Hadda za ta buɗe baki ta yi magana, sai ya ce, "A'a Iya, ki shiru, na riga na ga komai da komai. Ke kam Iya, me yasa kike wannan mummunar ɗabi'a Iya? Me ya kai ki Iya?" Bakinta duk jini, sai ta ce abin da ke faruwa shine, sai ta kwashe labari ta gaya masa duka tun daga kaka da kakanninta yadda suke yin wannan abu har izuwa yanzu. Wannan yaro ya mamaki ya ce da Iya, "Yanzu Iya, biki san Allah ne yake rayawa ba kuma Allah ne yake kashewa ba Iya? Me ya kai ki wannan abu?" Sai Iya ta ce, "Na sani, na sani, kawai dai al'ada ce tamu ta gargajiya." Sai ce, "A'a, in dai har kin yadda da Allah da manzansa, bai kamata ki ci gaba da wannan mummuna al'ada ba. Domin Ubangiji Subhanahu wata'ala shi kaɗai ke rayawa kuma shi kaɗai ke kashewa. Wannan shirman banza ne, kasancewa kin kai wannan shekarun ba shi yake nuna wannan abin da kike yi ba ne yake baki wannan nasara." Ya ce, "Kuma banda abinki Iya Iyande, yanzu ke a cikin danginki ba akwai wanda kika girma ba?" Ta ce, "Sosai ma kuwa, yanzu suna ina? Duk sun mutu." "To kin gani, kuma suna wannan abin ko ba sa yi?" Ta ce, "Suna yi." "To kin gani, ai kin gani sun mutu. Alama kenan wannan abu ba shi ne yake rayar da su ba." Ta ce, "Eh, lallai kuwa ɗan nan gaskiya kaɗan nan." Ya yi ta bata misalai kala-kala, ya yi ta bata misalai kala-kala har jikinta ya sanyi. Ta ce, "Tab, na tuba, Allah na tuba." Ya je kuma ya samu alaramma da sauran malamai suka zo suka ƙara mata wani wa'azin, sai Iya Iyande ta daina wannan mummunar ɗabi'a tata. Kuma ikon Allah shine tana daina wannan mummunar ɗabi'a tata, da kwana 3 sai Allah ya mata cikawa. Ikon Allah, mutane suka yi ta mamaki, suna gode wa wannan yaro kuma suna addu'a wa Iya Iyande, suna ta murna cewa Iya Iyande ta cika da imani. Suna kuma yi mata fatan alheri domin bata bar duniya ba sai da ta daina duk wani tsafe-tsafe nata da wasu zunubai da take aikatawa ta tuba. Kuma suna kyautata zaton insha Allahu wannan addu'o'i da ta yi da kuma tuba da ta yi, Ubangiji Subhanahu wata'ala zai karɓi tuba Iya Iyande. Sai wannan labari na Iya Iyande ya kewaya gaba ɗaya cikin wannan ƙauye da kuma ma wasu maƙotan ƙauyukan da suke kewaye da su. Saboda haka sai wannan labari ya zama izina ga mutane kuma ya zama abin nazari da lura. To masu sauraro, fata an nishaɗantu, da Allah ka amanta a danna mana like da subscribe, sannan kuma a kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan mun sake saken wani labari mai daɗi. Za ka iya rubuto comment domin ka faɗi ra'ayinka dangane da wannan labari da ka ji, sannan kuma in kana so ka ƙara jin daɗin wani labari, to gashi nan ka danna ka kalla, za ku gan shi a screen na nuna muku, ku danna ku kalla yanzu. Na gode sosai.